A maraicen Lahadin 13 ga watan Yulin 2020 ɗin nan ne makarantar Faidatul Islam da ke unguwar Makoyo, Maraɗi, Jamhuriyar Niger, ta gudanar da walimar saukar Alƙur'ani ga ɗalibanta su 16. Taron bikin da ya samu halartar ɗumbin jama'a maza da mata da sauran al'ummar gari masu daraja. An gudanar da jawabai da ke jan hankali ga al'umma akan fa'idar ilimin Alƙur'ani. An karrama ɗalibai da kyaututtuka. Ko me za su ce albarkacin wannan rana?
Allah ya gwada mu ga rana mai albarka wadda muke a yau. Muna godiya sosai.
Allah Ubangiji yadda ya samu kasabta Qur'ani lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu har da ciya. Muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma duk wanda ya zo wannan waje Allah Ubangiji ya maida su gidansa lafiya.
Abin da za ni kira ga uwayen yara da su sa ɗiyansu makaranta, don école ba ita ba ce neman lahira, école neman duniya ce kawai. Makaranta ita ce za ka ƙaruwa da ita, ɗanka ya ƙaru. In ka tai ran lahira Allah ba tambayar ka za ba karatun école.
Malam Muhammadu Bashir da ke matsayin shiga-shikan wannan makaranta ta Faidatul Islam ya bayyana irin ci gaba da bunƙasuwar wannan makaranta da ma tunatar da iyaye game da nauyin da ya rataya kansu game da 'ya'yan nasu.
Duk shekara aka yi sabka sai an samu talunka bisa ga haka nan. Hatta kai nan wurin ya kai bai ɗaukan mutane, aka samu reshe can Alɗan Tsoho. Banda wannan, hal yanzu ma ana cikin neman a samu wuri wanda yake maɗaukaki wanda za a ɗafaffaka wurin ya ƙara ci gaba, saboda wannan wuri da yake ƙaramin wuri ne. Ana nema ga bayan Allah wanda Allah sauƙi ma a samu babban wuri wanda za a yi gina yanda makarantar za ta ƙara ɗaukaka, saboda a kan su da a taƙaice an yi mutum 700 da wani ba cikinta. An ce ilmu ƙaular amali, shi ilimi shine gaban aiki. Duk aikin da za a yi sai ilimi ya shiga gaba. In babu ilimi ba aikin da za yi. Dan shiga cewa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, kowane makiyayi sai an tambaye shi game da ke kiyo. To in ku baka sauke wannan haƙƙin ka ba, to Allah ya tambaye ka wannan haƙƙi.
Shekaru kusan 17 wannan makaranta ta yi da kafuwa, daga kafa ta zuwa yanzu, duk da ba a rasa ƙalubale. Tare da fatan Allah albarkaci ɗaliban da suka sauka, albarkacin abin da suka karanta Alƙur'ani mai girma. Mansur Sani, Almansur TV.